Sunanmu abidu Muhammadin, bayi ne a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba mu kai 'ya'ya ba. Ana Abdul li sayyidil anbiya'i wa wala'i lahu alqadim wala'i. Ni ana Abdul li sayyidil anbiya'i, ni bawan Annabi Muhammadu ne. To amma dai kar mu tafi mu bar kura, wani zai ce a kun jaye sun ce su bayi ne, ku ba bayan Allah ba. A hutar da kanka dan uwa, ai akwai bayi wanda ake kira wannan shugaban wane ne, wannan kaza kaza, sai ya ce wannan bawan wane ne. To mu ta wannan ɓangaren duk mu bayin manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wai girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta kai lokacin da ya zamanto hasadas sama'ul arda munzu wiladati asafan alaihi fa ukrimat bi wafadati. Sama sai aka shiga gasa tsakanin sama da ƙasa. Sama hasada sai ya kama ta, ta ce yanzu ƙasa tun da aka haifi Annabi ta samu irin wannan daraja da ɗaukaka, sama sai ta shiga cikin kunci. To shikenan, ita ma bayan ta shiga wannan kuncin sai kuma Allah ya yi mata bishara, ya ce to ke ma sama ki shirya. Aka yi a lokacin ne sama ta aka rangada mata gudar Annabi zai zo cikinta. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Innahu huwas samiul basir, Allah mai ji ne mai gani, ko kuma innahu huwas samiul basir, Annabi mai ji ne mai gani, duka ya ɗauka. To wannan shine yace fata sawata ba'ada surabi su'adati, sai ya zamana da sama da ƙasa sun yi daidai bayan manzo Allah yayi Isra'i da Mi'raji, kuma sama ta ɗaukaka da manzon Allah. Subhana man asra bihi ta'zima, sallu alaihi wasallimu taslima. Tsarki ya tabbata wanda ya tafiya dare da bawansa dan girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. To daga ƙarshe yana magana sai ya ɗauko baitin nan dai da yake haɗa tsakanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da annabawa, yake cewa al'anbiya'u jami'uhum ahya'u, annabawa dukkan su rayayyu ne. Ɗazu nake kallon wani Sheikh Al-Khamis, wani malamin Bawabi, sai ya ce in an ce annabawa rayayyu ne, ya ce alhayatul barzakhiyya ɗin nan ba wata miza ba ne a gurin annabawa. Yanda har ya kawo sunan Michael Hart, ya ce shi ma yana raye, ba wani daraja ba ne. Ya ce kakana da mamana da suka rasu da Michael Hart da Fir'auna da waye, dukkansu su ma rayayyu ne a barzakh.
Sai ya daidaita su da Annabi.
Sai ya daidaita su da saboda shakawa. To kaga amma in ya gane tunda a nan duniya ma in an ce tilkar rasul kama ayat da aka ji yanzu, faddalna ba'dahum ala ba'din, a tsakanin annabawa, to ya tsakanin mutane? Su ma mutane ba'dakum ala ba'din. To kaga a can a hayatul barzakhiyya labudda ya zama na in rayuwansu a nan da namu ba iri ɗaya ba ne, a can ya zama na rayuwansu da namu a hayatul barzakh din ba iri ɗaya ba ne. To ka gani, to al'anbiya'u jami'uhum ahya'u, duk annabawa rayayyu ne. Lamma atal baital muqaddasa ja'u, lokacin da manzo Allah ya zo albaitul maqdis dukkan annabawa suka zo. To daga nan zamu gane rayuwar annabawa ba irin nan ba ne, saboda yanzu ba yanda za a ce na mutu sai ka ganna a unguwanku kuma ina sallah, duk watsewa za ku yi. Amma manzo Allah da ya zo albaitul maqdis, tun da guri ne na duniya, alamin duniya ne, sai annabawa suka zo. Ja'u salla bihim wa hum ladayhi wila'u kana al-imamu kulluhum ma'muma, sallu alaihi wasallam taslima.
Allah wannan ba zallan baiti ba ne, hadisi ne.
Hadisi ne, hadisi cikin Muslim, hadisin cikin sauran sunan da sauran su zama sanidu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Sheikh Abul Fati ya gangaro mana cikin al-Imam al-Busiri, ya shayar da mu Imam Annabahani.
Nabahani.
Busiri yakan sabila da gaba ɗayansu kududdufi ne na sha'iriyan Busiri da Shekul Islam. To alhamdulillah rabbil alamin. Waɗannan kalamai da Sheikh Abul Fatih ya yi wasu nau'o'i ne daga cikin baitocin Albusiri da yake faɗan Annabi sallallahu alaihi wasallama da fifikon Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ku yi subscribing ɗinmu dangane shirye-shiryenmu a YouTube channel